Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Ƙasa (NDLEA) ta ce ta kama mutane 38 da take zargi da hannu a harkar miyagun ƙwayoyi a wani sumame da ta gudanar a jihar Kano. Rahotanni sun ce jami'an hukumar ne suka yi sumame a wasu wurare da take zargi ana gudanar da safara da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi a cikin birnin Kano. Hukumar ta ce ta kama wasu nau'ikan miyagun ƙwayoyi yayin aikin, tare da jaddada aniyarta na ci gaba da yaƙi da masu safara da amfani da haramtattun ƙwayoyi domin kare lafiyar al'umma. NDLEA ta buƙaci jama'a da su ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai ta hanyar kai rahoton duk wani motsi da ake zargi da alaƙa da miyagun ƙwayoyi. Abdulaziz Ganduje, ɗan tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NDC. Abdulaziz ya karɓi fom ɗin takarar kujerar Majalisar Wakilai ta Tarayya domin wakiltar mazaɓar Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado a jihar Kano. An bayyana cewa Abdulaziz na daga cikin masu biyayya ga tafiyar Kwankwasiyya ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sharhi kan siyasa sun ce sauya sheƙar tasa na iya kawo sabon salo a siyasar jihar Kano gabanin zaɓen shekarar 2027. Rundunar Sojin Operation Haɗin Kai ta ce ta ceto mutane 92 daga hannun 'yan ta'adda bayan wani sumame da ta kai a jihar Borno. Mai magana da yawun rundunar ya bayyana cewa an gaggauta tura dakarun rundunar kai ɗaukin gaggawa tare da ƙarin sojoji daga Bataliya ta 27 domin gudanar da aikin ceton. Ya ce sojojin sun bi sahun 'yan ta'addar zuwa yankin Mangari Rori, inda suka fafata da su, lamarin da ya tilasta maharan barin mutanen da suka sace tare da tserewa cikin ruɗani. A cewarsa, mutanen da aka ceto sun haɗa da maza 52 da mata 33 da kuma yara bakwai, yayin da kuma aka ƙwato motoci takwas. Ya ƙara da cewa 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin hana ci gaba da sojojin ta hanyar binne wasu bama-bamai uku na IED a yankunan Bula, Zarma da Mangari. Sai dai ya ce ƙungiyar masu lalata bama-bamai ta sojoji ta gano tare da tarwatsa dukkan na'urorin cikin nasara, wanda ya baiwa dakarun damar ci gaba da bibiyar maharan fiye da kilomita 5 bayan yankin Mangari. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu gagarumar nasara a zaɓen fidda gwani a jam'iyyar APC da aka gudanar a jihar Kano, inda ya doke abokin takararsa Stanley Osifo. Rahotanni sun ce Tinubu ya sami jimillar ƙuri'u 508,552, yayin da Osifo ya sami ƙuri'a 2,675 a ƙananan hukumomi 44 na jihar. An gudanar da zaɓen ne ƙarƙashin kulawar babban mai kula da ƙidayar sakamako na jihar, Gwamna Abba Kabir Yusuf, tare da wakilan jam'iyya daga ɓangarorin biyu da suka halarci tantance sakamakon. Mataimakin Gwamna Murtala Sule Garo ya wakilci Shugaba Tinubu, yayin da Auwal Muhammad Ƙofa ya wakilci Stanley Osifo a lokacin tattara sakamakon zaɓe. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa zaɓen ya gudana cikin lumana tare da nuna haɗin kai da bin doka daga 'yan jam'iyyar APC a Kano. Ya kuma ce yawan ƙuri'a da Tinubu ya samu nuna ƙarfin APC a jihar da kuma amincewar 'yan jam'iyya ga jagorancin shugaban zaɓen 2027. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau tare da ni Hanifa Abdullahi Muhammad.